Baki yake zuwa gida ya ta bankaɗo fulo, yana ta dumbuzowa ta kai masa. To wai ashe ba iya kuɗi kawai ba ne, har da warwaraye masu tsada da atamfofi yake ta jidowa yana ta kai masa. Kai ka ja shaida matan a unguwa an jima ana zargin yana ‘yan harkokin ƙulumboto zuwa surkulle, ashe tsohon kwastoma ne. To bayan an kai shi gadirin, an hange shi ya sunkuyar da kai yana ta mimi da baki, ba a jin me yake faɗa, sai hankali ya tashi. Ko a nan ɗin ma surkullen zai yi ƙulumbotan ya layar zana ya bi iska a nemar a rasa, ai kuwa an shiga fargaba, amma dai majiya aka yi idan mun je cikin shirin. A hannu guda kuma wasu da aka yi zargin ‘yan ta faɗi ga sassa ne, an yi zargin sun bi Yarima za su sha kiɗa, wai banza ta faɗi. To da shugaba ma ya je ya ce shi ma zai sa hannun jari, an ce ya bar shi, shi kyauta ma za a yi masa. Amma dai daga baya reshe fa ya juye da mujiya. Ko ta akai akai haka? A hannu guda kuma kuna ina Kanawa ‘yan ina da gurasa, yau an gano gidan da aka fara yin gurasa a ceɗiyar masu gurasa na cikin birnin Kano. Ku dai kai ku ɗan jira kaɗan, za mu zo da warwarar zare da abawar zantukan gaba ɗaya idan mun je cikin shirin. Naku Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ta cikin shirin Baba Suda na gidan rediyon Dala FM. Ina tare da ku masoya, abokan arziki, ku biyo mu cikin shirin na wannan rana ta Litinin, Monday tushen aiki, 7 ga watan Afrilun shekarar 2025, ƙarfe 10:30 na dare. Sannan da maimaicinsa a ranar Talata gobe kenan idan Allah ya kai mu da safe ƙarfe 8 daidai na safiya. Bisalam.